Ajanda ta gaba, wanda daga ita sai drama da zamu yi insha Allah kafin nan mu rufe taro da addu'a. Da akwai Vice President na Mulsu, abokinmu, classmate namu, Awal Abbas, yana da abin da zai ce na ɗan minti 1 zuwa 2, sakamakon ana jiran su Matazu, 'yan Mulsu ana jiran su Matazu suna taron da su a yanzu. Zai ɗan yi bayani a taƙaice da kuma gudunmuwar da ya ce zai bada. Awal Abbas, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko ina yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci da rana har muka samu halartar wannan taro. Iyayenmu da ke zaune a high table, da yayyenmu da abokananmu da ƙannenmu, ina ma kowa barka da zuwa, ina kuma kowa fatan alkhairi. To gaskiya ba abin da zan ce a nan, saboda a taƙaice ana jiran mu da mu da shugabannin ɗalibai za mu wani meeting na gaggawa da ya taso aka kira mu za mu bar nan. Na ga cewa ni ma ya kamata in ba ta wata gudunmuwa tawa ga wannan makaranta mai albarka, wadda ita ce uwa gare mu gaba ɗaya a nan guraren. Na yi alkawarin insha Allah wannan makaranta zan kawo mata littattafan rubutu ƙwara 100 wanda zan damƙa su ga hidimarsa makarantar nan. Insha Allah nan ba da jimawa ba. Na gode, Allah ya sa taro ya tashi lafiya.
Mun gode ƙwarai da gaske a Vice President Malsu da irin gudunmuwar da ba wannan makaranta ta mai albarka na littafi ƙwara 100 domin ci gaban ɗalibanmu na wannan makaranta da suke a yanzu. Babu abin da mu ce, Allah ya saka alheri.